Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Umu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 81. Duk suka sake yin shiru a motar. Bayyanar Muhammadu a ɓoyayyen gidan Yusufa na sirri ya sanya su a ruɗani. Bayan iyayensu da suka san maganar zaman Yusufa da mace har ma da ɗiya ba ta aure ba a ta bakin wasu mutanen. Tafi da shi ne mutumin ɗaya tal da ya san haƙiƙanin gaskiyar lamarin, shine kuma ya yi ta ƙoƙari wajen ganin ya wanke Yusufa. Ya dinga neman Yusufa da ya dawo su fuskanci matsalar su magance ta tun kafin duniya ta ɗauka. Amma daga baya sai Yusufa ya ƙi bashi haɗin kai. Wannan dalilin ne ma ya sa shi dole ya samu yayin Yusufa ɗin, Adda Ami da Ubbo, da su ma suke cikin tashin hankalin jin cewa ɗan uwansu yana can Amerika tare da karuwa da 'yarsu. Shi ya musu bayanai na hakikanin gaskiyar komai cewa ba fa zaman dadiro Yusufa yake yi ba, auren yarinyar yake yi daga ƙasar Najeriya, wacce kuma ƙanwa ce ga ainihin uwar yarinyar da ya yi wa ciki ba ta hanyar aure ba, ta kuma rasu a wajen haihuwar 'yar. Ba ƙaramin baƙin ciki suka shiga ba da jin irin ta'asar da ɗan uwansu ya aikata, har kuma yake da tsaurin idan ci gaba da yin yadda ya ga dama. Da haka suka tsayar shawarar muddin Yusufa ɗin ya dawo, su za su yi takakkiya zuwa gidan da ya ɓuya yake yin rashin gaskiya. Su kuma sanya dole ya saki amuran yarinyar da yake riko tare da haɗa ta da ɗiyar su koma da itacen ƙasarsu. Su ba su yadda ya gurɓata musu sunan zuri'ar da masarautarsu ba, kuma za su amince ya kawo musu bara gurbin ɗiyarsa ba, bare wata matar da bata da wani masauki a tsakaninsu. Wace ce ita da za ta zama sanadiyar ɓacin ran iyayensu, ta kuma samu damar zama matar ɗan uwansu Yarima sarkin wata rana? Adda Ammi ta ɗauka wayar ta tana Adda Ammi ta ɗauki wayar ta tana sake kiran layin Yusufa daidai lokacin da taxi ɗin da ya kaka ta yi shata ya ajiye ta a ƙofar gidan, ta bashi kuɗinsa. Ta kama hanyar shiga gidan, hannunta riƙe da kulolin abincin da ta dawo da su daga asibitin. Da ƙyar take taku saboda tsabar gajiya da bacci da ya cika mata ido. Adda Ammi tana jin Yusufa ya ɗaga wayar, bata tsaya amsa gaisuwarsa ba da yake yi mata ba. Cikin dakakkiyar muryarta ta ce da shi, "Yusufa, ga mu nan ƙofar gidanka, ka fito ka yi mana jagora." Da 'yan ruɗewa cikin muryarsa lokacin da yake miƙewa yana barin abincin da ya fara ci, ya ce, "Adda, ai bani gida Maraɗi, bani gida Maraɗi, ba kuma na taho ba, ina Niyami ne wajen aiki na." "Na sani, ƙofar gidanka na Niyami ɗin nake magana, ko kuwa baka fitowa ka mana jagora sai mu mu shiga da kanmu?" Fitowa yayi hankalinsa a tashe, ya rufe ƙofar gidan, ko takalmi babu a kafarsa. A haramar gidan ya ci karo da yakaka wacce take shigowa. Kallon juna suka yi, kowannen suransa a ɓace. Ya gota ta kai tsaye ya buɗe ƙofar gidan, idanunsa suka sauka a kansu, duk ukun suna fitowa daga motar. Yawun bakinsa ya ji ya ƙame, ya rasa halin da yake a ciki. Takamaimai da murmushin yaƙe ya ƙaraso gabansu, ya ɗan sosa ƙeyar kayan bayan ya rage tsawo, ya shiga gaishe su. Sama-sama suka amsa suna bin sa da kallo, ganin yadda duk yake a firgice da alamun rashin gaskiya. "Bismillah," ya ce masu yana yin gaba ba tare da ko sau ɗaya ya dubi sashen da tafi da yake tsaye ba, saboda gudun yadda za ta kaya tsakaninsu da ya riga ya san cewa shine ya haɗo masa wannan gangamin. Da shigarsu harabar gidan ya yi nufin kai su sashensa, sai dai tsintar maganar Adda Amiye tana tambayarsa ina matar gidan. Cikin dakiya waigo, "Tana ciki," ya ce a taƙaice yana kallonta. "To ai wajenta ya kamata mu shiga duk mu yi maganar da take tafa da mu." Ɗan jimiyai yana kallonta cikin shakku, sai dai yanda ta yi maganar cikin lumana ya sa ya wuce gaba zuwa sashen Falmata suna bin bayansa. Zuciyarsa cike da fatan samun maslaha akan koma menene. Fatansa Allah ya sa Zuwan su ya gyara komai. Suna shiga falon suka tarar da Yakaka a zaune daga ƙasa tana hutawa tare da jiran shigowar Falmata da take zaton ko tana wajen Yusufa, zuciyarta ɗauke da ƙudurin fara sanar mata da komai a yau. Shigowarsu ya sa ta miƙe, fuskarta kadaran kadahan, ta gaishe su. Shi Tafida bai amsa ba, Ummi da Ubbo ne suka amsa a taƙaice suna ƙare mata kallo sama da ƙasa. Zuciyarsu na shaida musu wannan mai kama da Azbinawan ce ta sa ɗan uwansu kaucewa hanya. Ratsawa ta yi za ta wuce ta bar su, Ubbo ta dakatar da ita. "Baiwa Allah, dawo nan, ko ba ita ce matar gidan ba?" Ta juya akalar tambayar ta ga Yusufa. Da sauri Yusufa ya girgiza kai, "Ba ita bace." "To ita wannan wace ce?" Adda Ammi ta tambaye shi. A ciki ya amsa, "'Yar uwarta ce." Ubbo ta ce, Ita ina take?" "Bacci take, Adda, domin Allah mu yi duk maganar da za mu yi ni da ku." "Ke Adda!" Ummi ta buɗe murya wajen kiran Yakaka wacce har lokacin take rakaɓe daga gefe a tsaye. "Ki ki tado mana da 'yar uwarki, ku taho tare." Yakaka bata san me suke nufi ba, Hausar ta mata nisa, don haka ta tsaya tsam tana kallon su ta ƙasan ido. Yusufa da yanayin Ami ya fara ɗarsa masa tsoro a rai, ya nuna Yakaka ɗakin da Falmata take cike, ce, "Fatima tana ciki, ki kira ta." A hankali a kakan ta lura ƙofar ɗakin Fatima da har kawo yanzu bacci take yi. Ta ƙarasa bakin gadon, a hankali ta dafa ta. "Falmata, Falmata," ta kira sunanta tana ɗan jijjiga ta. Buɗe idanunta da suka yi mata nauyi ta yi, sai kuma ta ware su da sauri, ta miƙe zaune tare da riƙe hannun Yakaka da take hango ta dusu-dusu. "Yakaka, ke ce? Ina mama? Ya jikin nata? Ta samu sauƙi? Ta yi bacci? Bata yi kuka ba?" "Jikin mama da sauƙi, na baro ta tana bacci. Yanzu mu je falo, kina da baƙi." "Baƙi? Su waye? Mu babu wanda yake zuwa wajen mu ai. Wasu mata ne, ina ga 'yan uwansa ne." Yakaka ta ce tana miƙewa tsaye. A hankali Falmata ta kai hannu ta lalibi gilashinta ta sanya a fuskarta bayan ta ɗora hijabi akan doguwar rigar jikinta. Tare suka fito falon, yatsunsu cikin na juna. Har ƙasa Falmata ta durƙusa ta gaishe da matan da ta tarar da ƙamshinsu ya cika falon, sannan ta gaishe da Tafidan. Sai ta yi shiru jin yadda suka amsa mata a cike da ginshira. "Wannan ce matar taka, uwar 'yar taka, wannan kuma 'yar uwarta?" Adda Ummi ta tambaya tana nuna Falmata da Yakaka da hannunta a wulaƙance. "E, a'a, e, ita ce matata Fatima." Kallonsa su duka biyun suka yi, jin ya ce e kuma e ya ce a'a. Gyara zama ta matso kusa daga kan kujerar. "Ke yarinya, kina ji na?" Falmata wacce ta fahimci da ita take, ta gyaɗa kai a hankali bayan ta fuskanci inda take iya ganin matar da take mata magana sosai. "Daga ina kike? Su waye iyayenki?" Daga Falmata har Yakaka zuciyoyinsu suka buga. Sai Falmata ta sake matso Yakakan tana riƙo hannunta. A hankali Yakaka ta sauke ganinta akan Adda Ammi. "Mu 'yan gudun hijira ne a ƙasar Najeriya, kuma iyayenmu duk sun rasu." Kutawa ta yi tana gyaɗa kai, cikin buɗaɗɗiyar muryarta ta ce, "Kin san Yusufa wane ne?" Girgiza kai Falmata ta yi alamun a'a. "Shekarar ku nawa kuna aure?" Yusufa wanda ya fara ango tsoro a fuskar Falmata tare da hasaso inda Adda Ammi za ta karkare da nufin katse ta. Adda Ammi da hannu ta dakatar da shi. "Yusufa, ba kai nake tambaya ba. Yarinya, shekarunku nawa na ce da aure?" "6." Falmata ta ce cikin siririyar muryar, zuciyarta cike da son sanin yau wace ce a gabanta, ko dai mahaifiyar baban mama ce. Muryarta ya katse mata tunani. "Kin taɓa ganin wani daga cikin dangin nashi ya zo inda kuke, ko kuwa ku ya taɓa sada ku da danginsa?" Shiru Falmata ta yi. "Kin san dalili?" Bata jira amsar Falmata ba ta ɗora da cewa, "Saboda kama daga kan iyayensa da mu 'yan uwansa har zuwa kan dangin da masarautarmu zuwa kan mutanen jihar mu baki ɗaya ba mu san da auren ku ba. Yusufa ɗan sarki ne, Yarima ne, shi yana da iyayensa suna raye, mu yayyansa ne, yana kuma da ƙanne, sannan yana da matan aure har biyu da ɗiyarsa. Duk baki san mu ba. A yanda ɗan uwansa kuma abokinsa ya bincika mana, ya amre ki ne tare da ɗiyar 'yar uwarki da ta haifa ba tare da sun yi aure ba, ba tare da sun yi aure da shi ba. Shegiyar ɗiya ya zo nan ya ɓoye ku, yana rayuwar sirri da ku. Kin raba tsakaninsa da matayensa.
Kin ɗauki hankalinsa daga aikinsa. Ba shi da wata hidima sai ta kuke da yar da gurɓatacciya ce. Shin yarinya baki gudun jefa rayuwarki ga hatsari a hargitsin mai girma? Cikin wata irin murya Falmata ta damƙi hannun ya kaka ta jijjiga tare da cewa, "Ya kaka, ki yi magana mana, kina ji fa an kira mana shegiya, an kira mana mama shegiya." Shiru ya kaka ta yi tana jin yadda wani abu ya zo mata a ƙahon zuci ya tokare ta, ko motsa labbanta ta gaza. Juyawa ta wajen da Yusufa ya yi suman zaune akan shamtarsa da adda Ammi ta yi. Shamatarsa da adda Ammi ta yi. "Baban mama, ka ji wai Hajiya yayarka ce mama ba 'yar aure ba ce. Ka faɗa musu gaskiya yanda ka faɗa wa baba Profesa lokacin aurenmu don Allah." Hawayen da suka cika gurbin idanunta suka sauko ta matso gabansu. "Hajiya, don Allah, ko da ni ba za ku karɓe ni ba, ku yi haƙuri ku karɓi mama, kar ku ɓata mata asali. Mama yarinya ce marar lafiya, don Allah kar ku." Tsawar da Obbo ta daka mata ya sanya ta yin shiru. "Ke yarinya, raba mu da ƙazanta, yanda kuka zo tare haka za ku koma tare. Mu karɓi ɗiya mu tai da ita ina, mu yi me da ita? Mu 'yan nasaba ne, ɗiyan asali, ɗiyan halak, ba za mu taɓa yadda da zuwanta cikin mu ba, ai daman ɗiyan zina na uwattai ne, can za ku koma da ita." Da rishin kuka Falmata ta miƙe tsaye ta tsaya a kansu. "Ƙarya kuke yi, ya kaka ba 'yar iska ba ce, ba taɓa zina ba, don haka mama ba shegiya ba ce." Juyawa ta ta ɗago ya kaka da ruwan hawayenta ya jiƙa mata gaban riga. Ko kusa bata san wannan ranar za su shiga tozarta ita da 'yar uwarta ba a sanadin kuskuren da ta aikata za ta zo ba. Kuma bata so ba wasu suka riga ta sanar da Falmata ta irin hanyar da ta samar da mama ba. Jijjigar da Falmata ta yi wa kafaɗinta da ta riƙe duka biyu shi ya tsorata ta. "Ya kaka, kina ji na, ki je gaban su ki faɗa musu ƙarya suke miki, sharri suke muku, ke da baban mama ba zina kuka yi ba. Ki faɗa musu mama ba shegiya ba ce, ki ce musu ƙarya suke yi, mama 'yar halak ce kamar su." Ta ƙarasa zancen tana fashewa da kuka, kukan da ya hargitsa duk wata guntuwar nutsuwarta da ta rage wa Yusufa. Ya miƙe a ɗimauce lokacin da murya ya kakan ya ratsa wajen. "Gaskiyar su ne Falmata, mama shegiya ce, ba mu yi aure ba, ni da baban mama muka haife ta." Tamkar an harbe kwakwalwarta haka Falmata ta ji zancen, sai ta ware idanunta fes akan fuskar yar uwar tata. Murya ta babu ƙarfi irin na ɗazu illa tsantsar tashin hankali ta ce, "Ya kaka, tsoron su kike ji? Dan kina tsoron su shine ke ma za ki kira mama shegiya dan kawai ba kya son ta?" Sai ta tunkuɗe ta baya ta wuce kai tsaye wajen Yusufan da kafafunsa ke karkarwa. Ta tsaya dab da shi, ta ɗaga kai tana hangen farar fuskarsa. "Baban mama, ka ce wa yayarka ƙarya take, ka faɗa musu kai mutumin kirki ne, ba za ka cutar da yayata ka ba ta asalin mama ba. Ka faɗa musu ba za ka yi zina da yayata ba kuma ka aure ni ba." Hannunsa da ke rawa ya miƙa ya riƙe kafaɗarta, sai dai hannunsa yana sauka a jikinta ta duƙe hannun da wani irin matsanancin fushi. Ta ce, "Kai ma za ka ce gaskiya ne eh?" Obbo wacce abin da Falmata take yi ya fara bata haushi, a ganin ta tsaurin idanun Falmata ya wuce iyaka da har take karyata su kai tsaye ta kuma tsare Yusufa ɗin a gaban idanunsu, don haka sai ta miƙe tsaye ta ƙaraso wajen. Ta fuskance shi tana cewa, "Yusufa, menene haka nake kallo? Mace ke tsare gaban ka Yusufa, a gaban ka take karyata adda Ammi. Ka sake ta Yusufa a yanzun nan, ka sauke aurenta na ce, wace ce ita da bata wuce bayan mu ba?" Da dukkanin fushinsa ya juya gare su, muryarsa da amo mai ƙarfin labbansa na karkawa ce, "Adda Ammi, adda Obbo ta fida, domin Allah ku tafi abinku, ku fita daga rayuwata. Rayuwata tawa ce ni ɗaya ba tare da ku ba, duk ko me na yi a cikinta domin kaina ne. Ba zan saki matata ba, haka kuma ba zan rabu da ɗiyata ba. Na ji ban samar da mama ta halastacciyar hanya ba, amma ina ƙaunar ta fiye da yanda nake ƙaunar kaina. Ni nake da laifi, mama ita wankakkiya ce tsaftatacciya. Ba zan danganta mama da ku ba, asalinta ya tsaya ne daga kaina ni kaɗai. Ba zan raba ta da ku ba, ba zan raba ta da ku ba. Samuwar mama a wajena wani ƙaddara ne Mai girma daga Ubangijina. Don Allah Adda, ku tafi na ce. To maras kunya fitsararre, idan kai ka zare mu daga rayuwarka, mu mun fita, mu ba za mu fita ba. Asalin mu guda da kai, sannan akwai haƙƙin 'yan uwantaka da na iyayenmu a kanka. Obba ta ce haka ba tare da ta bata saurare shi ba, ta juya ga Falmatan wacce ta durƙushe a wajen tana wani irin kuka mara sauti. Ke yarinya, tun da baki da alkunya, ku tattara yanzu ku fita zuwa wani wajen can. Ku tafi ku yi nesa da ƙanina, shi ba tsaran amran ku ba ne. Diyan matsiyata masu gajeren asali, 'ya'yan titi. Kalamanta sun kona zuciya kaka, don haka ta tako gabanta tana jin duk wata shakkar su na ficewa daga ranta, ta ce, "Ya isa, ya isa na ce, ya isa. Kar ki zagi iyayenmu da ba sa raye a duniya. Ko da man baki faɗa ba, Falmata ba za ta ci gaba da zama da azzalumin ɗan uwanku ba, wanda tushensa da asalinsa tare da girman da kuke fariya da shi bai katange shi ba daga aikata alfasha. Kamar yadda kuka faɗa, ya zama dole ya saki ƙanwata ya kuma bani ɗiyata. Ni ma ba zan taɓa yadda ta zauna a tare da ku ba. Idan kun so a yau ku ɗora shi ya zama sarki, har abada mama ba za ta sake nuna shi a matsayin uba ba. Takawa ta ta ƙarasa gaban Yusufa, idanunta jajir da bacin rai, ta ce, "Ka saki auren Falmata, na sake maimaita maka, ka kuma fita daga rayuwar mu, Yusufa." Wayar Yusufa da aka yi ƙara ta yi ƙara ita ta ratsa shiru mai ɗauke da tashin hankalin da ya biyo bayan martanin ya kaka. Baya cikin natsuwarsa ya dubi fuskar wayar da take riƙe a hannunsa, ganin wacce take kiransa ya sa zuciyarsa ta tsinke. Hannunsa na rawa ya ɗaga kiran wayar da ya zarce da sanya ta a handsfree ba tare da ya ankara ba. Murya Hajja cikin kuka ta karaɗe falon da take cewa, "Babban soja, ku zo don Allah, ku zo wajen mama ku ga jikin nata, jikin mama babu daɗi." Rige-rigen ficewa daga falon aka yi tsakanin Yusufa, ya kaka da Falmata, da babu wanda ya saurari kansa bare waninsa, burinsu kawai su isa wajenta. Kuma a tsakanin Falmata da ya kaka babu wacce ta nufi motar Yusufa da ya shiga ya tayar, dukkaninsu biyu kai tsaye mafitar gidan suka nufa. Suna fita ya sha gabansu da motar. "Ku shigo," ya ce da wata irin murya. Dukkaninsu a lokacin ganin mama shine burinsu, don haka suka shiga motar ya ja da gudun gaske. A lokacin hawayen fuskar ya kaka da Falmata sun kafe kamar yadda yawon bakinsu ya kafe, ya daƙile fitowar wata kalma daga gare su. Bayan addu'o'i babu abin da kowannensu yake yi a zuciyarsa. Suna ficewa daga layin gidan, motocin da suka yi jerin gwano su kimanin guda biyar suka shiga layin. Gudun da yake yi ya wuce ka'idar tuƙi, kiyayewar Allah kaɗai ta kai su asibitin. Ba inda ya kamata ya ajiye motar ya ajiye ba. Dan bai ko kula ba securities da suke masa magana ba, ya fito daga motar. Saukar kafarsa akan titin da ya ɗau zafin rana shi ya ankarar da shi cewa fa ko takalma babu a kafafunsa. Da gudu-gudu suka nufi ɗakin da suka san maman tana ciki, suna rige-rigen kutsa kansu. Turo suka yi ganin babu kowa akan gadon nata, da sauri ya fita suka bi bayansa. Ma'aikaciyar jinyar da ya fara cin karo da ita za ta wuce ya tambaye ta, "Ina ɗiyata?" Ta san shi sosai a saboda yadda suke yawan zama asibitin da kuma kasancewarsa babban mutum. Sai ta nuna musu ɗakin da aka mayar da mama, wanda yake daga ciki sosai. Bai saurari me za ta sake faɗi ba, ya nufi inda ta kwatanta masa da sassarfa. Bankaɗa a ƙofar ɗakin ya danna kai, siya kaka suna bin sa ba tare da sun bi ta kan Hajja wacce take tsaye daga bakin ƙofar tana sharar hawaye da gefen mayafinta ba. Shigarsu ya zo daidai da lokacin da likitan yake zare stretch tube ɗin da yake fuskar mama. Da gudu Yusufa ya ƙarasa ya ratsa ta tsakankanin likitocin da suke zagaye da ita, fuskokinsu cike da alhini. Ya ta rairayo ta bayanta ya zauna a bakin gadon ya ɗago ta lokacin da take jan wani irin numfashi mai tafe da gurnani ciki-ciki, idanunta a buɗe akan fuskarsa. Hannunsa ya kai yana goge mata tsinkakken yawun da yake zuba a bakinta. Muryarsa tana kakkarwa yake kallon likitocin yana cewa, "Doktora, yaya haka? Ku yi wani abu mana, mama tana haka alhalin kuna ku tsaye. Mama, kar ki bar ni, ki dube ni mama." Ya kira ta da wata irin murya yana jijjiga ta a jikinsa. Ganin yadda idanunta suka yi sama, numfashinta da take kokowar riƙewa kuma ya ƙarasa barin jikinta.
Dukkanin wasu jijiyoyin jikinta suka tsaya aiki kamar yadda zuciyarta ta tsaya cak daga barin bugawa na har abada. Da gudu ya kaka ta ratsa tsakaninsu ta kai hannu tana riƙo hannun mama da ya wani irin sanyi ƙalau ya saki. "Mama, tashi mana, me ya same ki haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta ce da kuka da muryarta. Mama Falmata ma ta kira ta lokacin da ta ƙaraso gurin, idanunta ba sa gani sosai, amma tabbas a yau tana iya hangen gefen fuskar mama tartar. Shafa kanta tai da yake rungume a ƙirjin babanta. "Mama, me ya same ki? Ki tashi mama, kin kafa mamarki ta asali ta dawo, za ta rayu da ke. Mama, ba ki ko mata magana ba, bata ji muryarki ba, shine kuma za ki zama haka? Mama, ki tashi." To masu sauraro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da dai tafiyar mama shine mafi alkhairi a wurinta da dukkan hargitsin rayuwar da ake ciki. Amma dai an san cewa sabo turken wawa. Duk kuma ɗan adam da ya zo a doron duniya dole akwai ranar da zai farta. To Allah sa mu cika da imani idan lokacin mu yayi. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Na goda Allah da kaban farin ciki na, da na tuna